الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci na Juma'a da ke cikin wannan santa ta Markazu Muniratu Auda Al-Islami da ke kan titin Ote a cikin garin Wudil a jihar Kano, tarayyar Najeriya. A yau Lahadi, 12 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda kuma yau yayi daidai da 1 ga watan 3 miladiya ta 2026, don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda idan ba a manta ba muna tafsirin Suratul Baqara, inda muna kan aya ta 1 ko ta 2, wanda kuma muna daidai gabar da take bayani game da attaqwa, tsoron Allah, suwaye masu tsoron Allah, da kuma bayanin tsoron Allah. Kamar yadda muka faɗa, tsoron Allah ya shafi kowane ɓangare a cikin al'amuranmu na yau da kullum da ayyukanmu na yau da kullum da dukkanin abin da ya shafi mu'amala ta ɗan adam, to tsoron Allah ya shiga ciki. Kuma abin da muka faɗa cewa in ka sami tsoron Allah to ka samu komai, duk abin da yake buƙata a rayuwarka komai ya zama daidai. Haka ɓangaren masu mulki in sun ji tsoron Allah, haka ɓangaren 'yan siyasa in sun ji tsoron Allah, malamai in sun ji tsoron Allah sun faɗi gaskiya, kowa. Shi yasa Allah ya ta maimaita ta a ɓangarori daban-daban, a salo daban-daban, a gurare mabambanta, tare da hukunci daban-daban. Allah subhanahu wata'ala ya tsoratar da mu zatinsa, mu ji tsoronsa, ba dan komi ba saboda idan mutum ya samu tsoron Allah to ya samu garkuwa, ya samu himaya, ba da kariya da garkuwa daga dukkanin fadawa cikin azaba Allah subhanahu wata'ala, ko cikin fushinsa, ko cikin sabansa. Sannan kuma in mutum ya samu tsoron Allah to zai amintar da shi ya zama mutumin kirki, ba tare da an samu shakka a kansa ba, saboda ko ai mai wa'azi ko ba mai wa'azi ba yana jin tsoron Allah. To Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana kuma ya nuna mana mu ji tsoronsa a gurare daban-daban. Allah gafarta malam. Akwai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun je yaƙin Badar. Bayan sun je yaƙin Badar an samu ganima. Wannan ganimar da aka samu sai suke saɓani a kai, haske cece kuce, suna gaya wa juna magana game da ganima. Dama in baka manta ba mun kare da makauciyarta, da haka za mu shiga ita farkonta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال.
Ƙwarai kuwa.
قل الأنفال لله والرسول.
Don haka.
فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم.
Sannan.
وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين.
Idan ba manta ba mun janyo ayoyin da suka zo akan tsoron Allah a cikin Suratul A'raf. To yau kuma mun fara shiga Suratul Anfal, wanda a farkonta Allah subhanahu wataala ya buɗe da akwai bayanin tsoron Allah. Allah ya ce yas'alunaka anil Anfal, suna tambaye ka game da ganima da aka samu a yaƙin Badar, ya za a yi da ita, ta suwaye, ya kuma za a yi rabawa. Ka ce al-anfal, ita ganima, lillahi wa lirasulihi, Ta Allah ce, ta manzon Allah ce. Abin nufi, Allah ne zai faɗi yadda za a yi hukunci akai, manzon Allah sallallahu alaihi shi zai bayanin yadda za a yi. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa aslihu zata bainakum, ku ji tsoron Allah ku gyara zata bainakum, bi ma'ana ahwalikum, ɗabi'unku, halayyanku. Ku ji tsoron Allah ku gyara halayyarku, ku daina musu akan addini, kuma ku daina jayayya akan abin da ba ku da ilimi ko sani akai. Da haka ku ji tsoron Allah, wa aslihu zata bainakum, ku gyara tsakaninku. Wa ati'ullaha, ku yi wa Allah da'a da manzansa. In kuntum mu'minina, in kun kasance mu'mine ne ku masu imani, to ku yi wa Allah da'a, ku yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a. Anan kun ga a game da ganima, ganimar da ake samu in an je yaƙi, sai da Allah ya ce a ji tsoron Allah, fattaqullaha, sai da Allah ya buɗe surar da bayanin tsoron Allah. Da haka kamar yadda na faɗa, ko ina a komi a kowane guri tsoron Allah subhanahu wata'ala ya shiga. A nan Allah ya ce da sahabbai su ji tsoron Allah, su daina musu, sannan su ji tsoron Allah idan abu ya faru na hukunci ko addini, kar su yi saurin yanke hukunci sai sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya za a yi, ko kuma su jira su ji hukuncin da Allah subhanahu wataala ya saukar. Amma tare da kasan dai sabon manzo Allah sallallahu suna tsoron Allah, amma tare da haka Allah ya ce fattaqullaha wa aslihu zata bainakum, ku gyara ɗabi'unku da halayenku. Abin nufi, wannan musun da kuka yi da jayayya da tattaunawa akan ya za a yi da ganima, wannan bai dace da ɗabi'ar cikakken mumini wanda ya sallama Allah da ma'aiki ba. Ku kuma sabon manzo Allah, ku ne aji na farko wajen cikar imani da sallama Allah da manzansa. Dan haka ku daina jayayya da musu akan abin da ya shafi hukuncin shari'a ba tare da kun saurara ko ji hukuncin Allah subhanahu wataala ko bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Idan mun yi gaba a dai suratul Anfal, Allah ya nuna mana gaba ɗayan mu, duk mu muminai na duniya da ko ina, idan kunci maka kunci, talauci ya ma talauci, yanayin rayuwarka ko hargitsi na rayuwa ko rimauta, wannan ya bugo ka nan, ko addini, ko ka ruɗe ka rasa daidai, to Allah ya ce in dai an ji tsoronsa, Allah ya ce:
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan, idan kun ji tsoron Allah zai sanya muku maraba, abin da ke rabe tsakanin ƙarya da gaskiya, maraba, abin da ke rabe tsakanin yunwa da ƙoshi, maraba, abin da zai rabe maka daidai da ba daidai ba. Idan ka ji tsoron Allah, Allah zai kimsa maka abin da yake na shiriya daidai, zaka ga ita kake so kuma hanya kake bi. Sannan kuma zai nuna maka bata da abin da bai dace da hankali ko shari'a ba, ko bai dace da shari'a ko hankali ba, bai dace da yanayin rayuwa ba, to zaka ji ka guje shi. Ya ja'al lakum furqan, Allah zai sanya maku mafita, zai sanya maku abin da zai bambance muku daidai da ba daidai ba. Wa yukaffir ankum sayyi'atikum, zai kankare muku zunubanku, laifukanku. Wa yaghfir lakum, zai gafarta maku. Wallahu dhul fadli azim, Allah ma'abocin falala ne mai girma. Dan haka Allah ya ce in tattaqullaha, sharadi in dai kun ji tsoron Allah, to Allah zai sanya maku mafita. Sharadi ne in dai ka ji tsoron Allah, to ya ji Allah ku furqanan, Allah zai sanya maka mafita da za ta bambance ta raba ka da rikici da kuma ruɗu, haka kuma da talauci da kuma yanayin wahala na rayuwa. In dai ka ji tsoron Allah, to Allah zai sanya maka mafita a rayuwarka. Da haka Allah subhanahu wataala ya nuna mana sharaɗi ne in mun ji tsoron Allah zai magance mana damuwarmu. To shi yasa duk lokacin da matsaloli suka faru a gari, sai a ce a ji tsoron Allah, a daina kaza, a ji tsoron Allah, a bar kaza, saboda idan mutum ya gyara halayyarsa, ya ji tsoron Allah, to komai zai zama mai daidai. Duk abin da kake a rayuwarka, in dai ka tsaya kan daidai, ka ji tsoron Allah, to Allah zai kawo maka mafita. Don haka tsoron Allah ta kowane ɓangare, Tsoron Allah a mu'amala, tsoron Allah a gida, tsoron Allah tsakaninka da Allah subhanahu wataala, tsoron Allah a ibada gaba ɗaya. Idan muka je cikin Suratul Tauba, Allah ya nuna wanda zai riƙe alƙawari kuma ya cika alƙawarin, ko da mushriki ne, in kai yarjejeniya da shi, ka cika mashi alƙawari na zaman lafiya ko kuma ta fuskar sulhun da kuka yi da shi, in dai kai wannan, Allah ya nuna yana son masu tsoron Allah. Idan ka tsallake aya ta 1, aya ta 2, aya ta 3, ita ma Allah ya ce illal ladina ahadtum.
إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا ولم يظاهروا عليكم عهدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم.
To ka zo.
إن الله يحب المتقين.
Allah ya ce illal ladina ahadtum minal mushrikina, sai waɗanda kuka yi alƙawari na yarjejeniyar zaman lafiya da su cikin mushrikai, walam yanqusu alaikum ahadahum, kuma ba su warware alƙawarin da kuka yi na yarjejeniyar zaman lafiya ba, kuma ba su taimaki wasu akan ku wajen su yaƙe ku ba, fa'atimu ilaihim ahadahum ila muddatihim, ku cika alƙawarin su zuwa lokacin da kuka yi alƙawari, wata kaza ko kwana kaza. Inna Allaha yuhibbul muttaqina, Allah yana son masu tsoron Allah. Malamai suka ce wannan ayar ta bayani game da cika alƙawari. Sifar mai cika alƙawari sifa ce ta mai tsoron Allah. Shi kuma mai tsoron Allah wanda yake cika alƙawari, Allah yana son shi. Da haka Allah ya ce yuhibbul muttaqina, yana son masu tsoron Allah, waɗanda suke cika alƙawari, wanda suke cika yarjejeniyar da aka yi da su. Idan kai gaba, Allah ya ce kaifa yakunu.
كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم.
To ka zo.
إن الله يحب المتقين.
Allah ya ce to ya ma za a yi a ce wai Allah da manzansa za su yi yarjejeniya da alƙawari da mushrikai, mutanen da yanzu za a zauna ana yarjejeniya zama sulhu da su, kuma su je su tayi su farwa musulmai? Ya ma za a ce akwai wani alƙawari tsakaninsu da waɗanda suke mushrikai, wanda suke warware alƙawari, in dai ba waɗanda aka yarjejeniya da alƙawari da su a wajen masallaci mai alfarma ba? Allah ya ce matuƙar za su tsaya wajen cika alƙawari da yarjejeniya, kuma ku cika musu. Haƙiƙa Allah yana son almuttaqin, masu tsoron sa. Anan ma Allah ya ƙara nuna yana son masu tsoron Allah, saboda tsoron Allah alama ce ta cikar ɗan adam da kamalarsa, musamman wanda yake dama musulmi ne, mumini. Da haka wajibi ne mu zanto cikin masu tsoron Allah, saboda Allah subhanahu wataala yana gaya mana matsayin bawan da ya zanto yana cika alƙawari, baya yaudara. Duk wanda yake cika alƙawari baya yaudara, to Allah yana son masu tsoronsa, wato masu cika alƙawari ba sa yaudara. Idan mun ci gaba a cikin dai Suratul Tauba, jika can, Allah subhanahu wata'ala tun fil azal a Lauhul Mahfuz ya ce, kuma haka ya rubuta, kuma haka ya wajabta, kuma haka ya kaddara, haka ya tsara watanni a gurinsa guda 12 ne. Allah ya ce:
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة.
To ka zo, ka zo.
واعلموا أن الله مع المتقين.
Allah ya ce inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran, haƙiƙa adadin lissafin watanni a wajen Allah 12 shahran, watanni 12 ne, ba 13, ba 11, watanni 12 ne.
Yawma khalaqallahu samawati wal arda, ranar da Allah, tun ranar da Allah ya halicci sama da ƙasa, fi kitabillahi, a lauhil mahfuz, Allah ya kaddara watanni 12. Minha, daga cikin 12n, arba'atun hurum, akwai watanni guda huɗu masu alfarma. Hadithin Abi Bakrah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana watanni, ya ce inna zamana qad istadaraka hayatihi yawma khalaqa Allahu samawati wal arda athana 12 shahran minha arba'atun hurum thalathatun mutawaliyatu zulqa'ada wa zulhijja wal Muharram wa Rajab mudar alladhi bayna Jumada wa Sha'ban. Da haka da Allah ya ce minha arba'atun hurum, a cikin su akwai watanni guda huɗu masu alfarma. Akwai Zulqa'ada, watan da za mu shiga in Allah ya kai mu da rai da lafiya bayan watan sallah. Akwai Zulhijja, watan da ke biyo baya na aikin haji kenan. Akwai kuma Almuharram, wato watan farkon sabuwar shekara a lissafin musulunci. Sai kuma Rajab, wanda muka wuce kwanakin baya. Allah ya ce fala tazlimu fihinna anfusakum, kada ku zalunci kawunan ku, fihinna, a cikin su, susuwa arba'atun hurum ko duka guda 12. Wasu malamai suka ce watanni huɗu masu alfarma, kar ku zalunci kawunan ku ta yanayin warware alkawari da kuma cewa kuna yin yaudara da kuma ha'inci da ƙarya da kuma yaƙi da kashe junanku. Wasu kuma malamai suka ce a'a, duka watanni 12 ake nufi, amma dai abin da ya fi inganci shine watanni hudun. To idan an ce fala tazlimu fihinna anfusakum, kada ku zalunci kawunan ku a cikin su, su watanni nawa? Watanni huɗu. To yanzu ya gwada cewa ragowar watanni za a iya saba Allah? A'a. Za a iya yin laifi? A'a. Amma a watanni guda hudun yafi. Kwana 13 baya, wanda ya saban Allah, saban Allah sunan abin da ya, wanda ya zunubi, abin da ya sunansa zunubi, za a mai hukunci. Amma daga kwana 13 baya zuwa yau, idan ka maimaita irin wannan zunubin, sai an maimaita ma, an ninninka ma zunubin. Saboda wannan watan na Ramadan yana da alfarma, yana da kima, yana da daraja. Kamar yadda kwana 13 baya idan kai sallah aka baka lada, yau idan kai irin ta sai an ninninka ma, an rubanya ma lada. To haka kuma idan ka zo ka saba wa Allah, to haka shi ma wannan hukuncin yake. Yadda ka saba wa Allah a can aka baka zunubi, to yanzu ba irin wannan za a baka ba, ninninka maka za a yi, ninkin ba ninkin. Haka kuma yadda kai aikin da'a aka baka lada, to yanzu ba irin wannan za a yi ba, ninninka maka shi za a yi, ninkin ba ninkin. Allah zai baka lada mai yawa. Allah ya ce wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa wa alamu anna Allaha ma'al muttaqin. Kaga yaki Allah ya ba da umarni ayi. Allah ya ce ku yaki mushrikai gaba ɗaya, ku kashe su, ku yaƙe su gaba ɗaya, kamar yadda su ma suke yaƙa ku gaba ɗaya. Ku sani Allah yana tare da masu tsoron Allah. Idan za ku yaƙi, kar ku ɗauka dan an ce mushrikai ne in kun je ku yi abin da ba haka musulunci ya ce ai ba. Kar ku ɗauka dan Allah ya ce ku je ku yaƙi wani alfahari ya shigo muku. Shi yasa sai Allah ya ce a ji tsoronsa. Dan haka kar ka ɗauka kai musulmi ne, azumin da kake ruɗe ka. Ka zama mai ƙanƙan da kai, Allah ma ya karɓa. Azumin ma tukunna daidai kake yi, Allah ya karɓa. Sallar da kake yi ka ta ruɗe ka. Allah yana tare da masu tsoron Allah, almuttaqin. To shin daidai ne ma? Allah ya karɓi sallar, daidai kake yi ko ba daidai kake yi ba? Ka tambayi kanka, kai wa kanka hisabi, kai wa kanka hukunci. Ayyukan da kake yi dan Allah kake yi ko ba dan Allah kake yi ba? Allah subhanahu wataala shi kaɗai ne ya san abin da zuciya ta ƙunshi. Da haka abin da kai ba daidai ba, Allah subhanahu wataala yana jin ka, yana kuma gani. To idan an ce a yaƙi a ji tsoron Allah, wa ya ce a yaƙi? Allah. Allah subhanahu wataala shi ne ya ce a yaƙi. Suwa za a yaƙa? Mushrikai.
Amma tare da haka Allah ya ce wa alamu anna Allaha ma'al muttaqina. Da sai a ce wa alamu anna Allaha ma'akum, ku sani Allah yana tare da ku, amma sai ya ce almuttaqina. Kenan kasancewarka musulmi, in za ka yi wata ibada da Allah ne ya wajabta ta, in dai ba Allah ciki, shikenan ba lada. Idan a yaƙin wannan, to ashe abin da ake yi a ƙasarmu, sai in dai sabon manzo Allah sallallahu alaihi Allah ya kalle su ya faɗa ka, to sai mu ce duka mutanen mu su tashi tsoron Allah. Waɗanda suke ‘yan bandit, wanda suke jewa su kashe mutane ko su kai farmaki a cikin gari, su ji tsoron Allah su daina, su sani laifi ne cikin manya-manyan zunubi a je a tsorata musulmi kawai, ballantana a kashe shi ko kuma a sace shi da niyya an yi garkuwa da shi sai an biya kuɗi. Ballantana kuma irin wannan wata mai alfarma, wata Ramadan, haramun ne, laifi ne babba a cikin laifuka, laifi ne babban laifi a ce musulmi wanda ƙila mahaifiyarsa musulma, mahaifinsa musulmi, ya ɗau bindiga da niyyar ɗaukan fansa ga waɗanda ba su suka yi mai ba, ba a nan aka yi mishi ba. Musulunci abu guda biyu ne. Idan an zalunce ka, akwai hanyar da aka ce ka bi a samo maka haƙƙinka. Idan ka bi hanya aka ƙi samo maka haƙƙinka, in an je lahira Allah ba zai bari ba. Zalunci Allah baya barinsa, sai Allah ya saka ma in kai aka zalunta. To yadda in kai aka zalunta Allah zai saka ma, haka kai ma idan ka zalunci wani, kai ma sai Allah ya saka mishi. Kuma idan ka je ka kashe mutane yanzu, ya za ka yi da haƙƙinsu? Ka kashe sun mutu, ina ƴan uwansu ballantana su yafe? Ina dukkan abin da. Amma musulunci sai ya zo da wani tsari. Sahabbai, ko in ce wasu mutane, suka zo suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce musulunci yana da daɗi, kuma mun ji abubuwan da musulunci ke koyarwa, yake karantarwa, muna so, amma kuma mun ji wasu ayoyi da kuke karantawa wanda suka hana wasu abubuwa. Wannan abubuwan da suka hana duk mun yi su. An ce kai ayi zina, suka ce sun je sun yi alfasha, duk zina sun yi ta. Ka a kashe rai, suka ce sun kashe rai. Kada a shirka, suka ce aikin su ma kenan ai, daga cikin da suke. To yanzu kuma suna son su yi ga musulunci su tuba. Idan suka tuba, Allah ba zai karɓi tubansu ba. To me amfanin musuluncin su? Su zauna cikin shirkar su da kafircin su mana, tunda dai laifin da suka aikata sun nemi gafara ko ba hanyar neman gafara. Sai Allah ya ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Dan haka duk laifin da mutum yake, idan ya tuba, ya daina, ya canza, ya gyara halayyarsa, zunubin dama Allah ne mai ba da umarni a rubuta, to shine kuma zai canza zunubin ya koma lada. Waɗanda aka kashe fa, wannan kuma sai Allah ya ba su aljanna, ya ba su shahada, sai ya zanto musu kafara. Sai Allah ba a shiga tsakaninsa da bawa, shikenan. Amma fa min qabli an taqdiru alaihim, in kuma an kama su fa, to kaga yanzu wannan hukunci yana kan gwamnati. Duk ɗan ta'addan da aka kama yanzu, wannan gwamnati ce za ta kalla. Wanda ya tuba da zubar da jini, kaga wannan daban. Wanda kuma aka kama shi, to wannan kuma yana kan hukuncin gwamnati. Sai na uku, wanda shi kuma an je an fafata an kashe shi. Wace irin riba mutum zai samu yana musulmi, a ce akan ta'addanci aka je aka kashe shi? Yayi mutuwar banza, yayi mutuwar wulaƙanci, kuma zai haɗu da fushin Ubangiji. Wanda ya je ya zubar da jini da gangan, abubuwa manya-manya Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. Wanda ya kashe ran mumini da gangan, kaga ne na farko Allah ya tsine mishi, ya yi fushi da shi, ya yi mai sakamakonsa jahannama, kuma yana da azaba mai girma. Saboda haka duk wanda suke ta'addanci su tsoron Allah. Sannan kuma su kuma duk wanda haƙƙin tsaro yake kansu, su ma su ji tsoron Allah. Ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce da su wa qatil mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa wa alamu anna Allah ma'al muttaqin. To ta ina za su shigo?
Shine idan kai minista ne na tsaro, ko kai babban minista ko kai ƙaramin minista, ka ji tsoron Allah. Na farko dai an faɗa abu ne sananne, kuɗaɗen da ake zubawa harkar tsaro ba ƙananan kuɗaɗe ba ne. To sai ka ji tsoron Allah kar a karkatar da kuɗin wani ɓangaren, a ji tsoron Allah a tsaya a so makamai, a yi abin da ya kamata a yi. Na ɗaya kenan. Na biyu, a ji tsoron Allah kada ya zanto an mai da hanyar ta neman samun kuɗi. Idan aka mai da hanyar ta neman samun kuɗi, ba za a daina wannan masifar ba, domin tunda hanyar samun kuɗin wani ya za a yi hanyar samun kuɗin wani a Najeriya ya so ta yi. Dole sai ka ji tsoron Allah kai ɗin kanka da kake yaƙar 'yan ta'adda. Su dama ai ba tsoron Allah tare da su suka yi, to kai da zaka yaƙe su, kai ma sai ka sa tsoron Allah. Ka yi dan Allah, kishin ƙasa, kare ƙasarka, jinin al'umma, sai ka yi wannan. Saboda idan ba sa tsoron Allah ba, to harka kuɗi ce za ta shigo ciki, ai ta tara kuɗi, ai ta samun kuɗi, ai ta so abu, ai ta sakin kuɗi a rasa ina suke. To dole sai an ji tsoron Allah. Ashe kenan duka al'amuran rayuwa wanda ni da kai muke yi, ana buƙatar mu tsaya kan gaskiya. Duk abin da za ka yi a rayuwa, ka tsaya kan gaskiya, kuma ka yi iyayenka wajen faɗan gaskiya. Sai inda ka gaza, inda ka gaza wannan Allah ba zai kama ka kai ba, amma dai iya yadda za ka yi ka tsaya kan gaskiya kuma ka faɗi gaskiya. Sannan ka kyautata mu'amalarka da mutane. Duk abin da za ka yi, ka kyautata mu'amalarka da mutane, sannan ka yi dan Allah. To in ko aka ce za ka yi abu dan Allah, ba ka buƙatar ka burge wani. Eh, to ai wasu wani suna ƙorafi, to ai dama ba mu yi da su zan masa abin da suke so ba, mun yi ne akan abin da Allah yake so. Shin wannan abin daidai ne ko ba daidai ba ne? Eh, wasu wani daidai ko bai musu daidai ba, yi musu daɗi ko bai musu daɗi ba, amma Allah yana so. Eh, to idan Allah yana so, shikenan zan yi. Dan haka ba a buƙatar burge wani a harkar addini, dan ba nawa ba ne, ba naka ba ne, na Allah ne. To ba ka buƙatar cewa bari in burge su ne ko in sa wasu wani daɗi ko a'a. Idan abin yi musu daɗi, to dama haka ake fata, su mumine ne, sun sallama wa Allah, sun yadda. In abin bai musu daɗi ba, su yi haƙuri, haka Allah ya ce su. Don haka yanzu su jaru zuwa ga Allah, su miƙa lamuran zuwa ga Allah, su yadda Allah ne mai komai. Don haka su yadda da Allah. Don haka tsoron Allah shine maganin duk wata matsala. Duk abin da za ka yi a rayuwa, sai da Allah ya saka a ji tsoronsa a dukkanin ma'amaloli, a dukkanin rayuwa. Allah gafarta malam. Idan muna cikin Suratul Tauba, Allah madaukakin sarki kiran muminai yayi gaba ɗayansu, ya gaya masu wannan abin guda biyu da na faɗa yanzu: tsoron Allah, gaskiya. Duk yadda za ka yi waɗannan abubuwan guda biyu a same ka da su. Allah ya ce:
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah. Kaga nan Allah ya kira mu, ya ba mu umarni gaba ɗaya. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa kunu ma'as sadiqina, kuma ku zanto, ku kasance tare da masu gaskiya. Ka gani? Gaskiya gaskiya, ƙarya ƙarya ce. Duk yadda za ka yi ka tsaya kan gaskiya iyayenka. Kuma ita gaskiya ba a yi mata kwaskwarima da son zuciyarka. Misali, ka tsara ta yadda kake so wajen bayaninka ko wajen hukunci, wajen bayani, ka ce ai ni wannan gaskiya ta kenan. A'a, wannan ba gaskiya ka ba kenan, ra'ayinka kenan. Ita gaskiyar ba tawa bace, ba taka bace, tana shiga ne tsakanin ni da kai, ta yi mana hukunci. Idan aka zo ana husuma, to za a ce me ya faru? To idan ka zo za ka faɗa, to kai adalci. Menene adalci? Me ya faru? Eh, zuwa na yi na ce kaza, na yi kaza, shi kuma shi ne ya ce ai kaza, ai kaza. Kaga kayi adalci wajen, kayi balance wajen bayani, yadda ka hakaito magana ka haka ka hakaito tashi. Amma kar ka zama mai hakaito labari irin na mata. Su mata idan suna husuma, suna son kai wajen bayanin su masu gaskiya ne, kuma su so su aibata abokin husumarsu ko ƙawarsu wanda suke husuma da ita. Ke, me ya faru? Wai daga na ce ayi kaza, Kaga lokacin take hakaito labarin ta cikin tausasawa da bayanin ita abin tausayi ce. Daga na ce ayi kaza, baiwa Allah nan ta hayya kuma kaga lokacin da take kawo na bayanin waccan tana kawo ta a cikin masifa ta kawo abu, ita kuma nata a cikin tausayi ta kawo. To kanka haka, duk abin da zaka yi, yadda ka faɗi naka ka faɗi nashi. To wajen bayanin ka ne za a fitar da gaskiyarka da tashi. Da haka ku ji tsoron Allah, ku kasance cikin masu gaskiya. Duk yadda za a yi duk rintsi, ka zanto kana cikin masu gaskiya. Idan mun tafi ƙarshe ƙarshenta, akwai bayanin tsoron Allah da Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu qatilul ladina.
يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة.
Yaya?
واعلموا أن الله مع المتقين.
Kaga anan Allah madaukakin sarki yana son ayi adalci. Wato anan akwai wani abu da malaman sufaye ko malaman tarbiyya suke yin bayani a kansa. A ɗabi'a tamu ta yau da kullum tana gaskata shi, shine mura'atul adabi aula min sur'atil awamir. Mura'atul adabi aula min sur'atul awamir. Idan ka ga uba yana dukan ɗansa, fafau fafau yana dukansa, idan ka zo me za ka yi? A? Ban ji ba. Za ka riƙe hannunsa ka ba shi haƙuri. Eh? Ka riƙe hannunsa ka ba shi haƙuri? Malam Musa malamin makaranta ne ko? Sai ɗa ya laifi, sai ubansa ya kawo shi gurinsa, sai ya ce ka zane shi, me zai mai? Zane shi zai? Ya yi ta dukansa ko? Na'am? Ban ji ba. Yaro ne yake makarantar nan, sai ya laifi, sai uban ya taso shi a gaba yana dukansa, yana cewa ƙara mashi, ka zane shi. In ya zo me zai? A'a. Riƙe hannun yaron zai. Yau, eh, sai kuma ya mi, sai ya ci gaba da dukansa? Amma uban ai ya bashi umarni ya duke shi. Amma me yasa ba? Saboda mura'atul adabi aula min sur'atul awamir. Akwai abin da in na baka umarni ba ina nufin kai shi ba. Baka make shi, ka make dan banza, ya kace to zo make kai. A'a, to ai ba haka ake nufi ba kai. Idan aka ce make shi, make shi, ta zaka a yi haƙuri, yi haƙuri, ai ya sha duka ma, ka gani ko? Ka kiyaye, wallahi in ba haka ba zan kara ma. Saboda lokacin da uban yake bada umarni ba haka bane. Ni zaki gaya wannan? An gaya ma ni din, to ka sake ta mana. To kai zakatan. Ba kowane umarni ne ake baka ka bi shi a lokacin ba. Saboda haka idan uba ya kawo ɗa yana dukan sai ya ce doka shi, to sai ka ce a ayi haƙuri, ayi haƙuri, ayi haƙuri. Sai ka riƙa ma kare tsakanin ɗan da uban, ka ƙwace bulalar ka riƙe hannunsa. To haka ake. Haka idan uba yana dukan ɗa, in ka je ba za ka ce a'a wannan ne tab ya ai mai sauƙi kai mai kai ma ba za ka ɓallo darbejiya ka zo ka taya uban, kuna matsala za a samu, sai dai ka hana uban. To da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu qatilul ladina yalunakum minal kufari wal yajidu fikum ghilza, ba ana nufin ƙetare iyaka ba. Akwai bayani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba haka ba, yanzu kana tafiya kaga Josephine ko kaga Emeka ko kaga John ko kaga Sunday, kawai sai ka makare shi. To ai ce aka ya ayyuhal ladina amanu qatilul ladina yalunakum minal kufari, dan haka duk makocinka ko na kusa da kai ko wanda ke daura da kai, makare shi. Kaga ba haka ake nufi ba. Kuma da aka ce ma in waɗanda aka ce din, waɗanda aka ce ka je ka yaƙa, Da aka ce wal yajidu fikum gilza, ba ana nufin wuce gona da iri ba. Yaƙi kawai aka ce, abin nufi kar su ga wasa a fuskar ku, kar su ga sako-sako, su gan ku kan addinin ku da kiyaye aqida addinin ku. Haka ake nufi, ba ana nufin ku kashe su ku masu taba ai ce aka yi wal yajidu fikum gilza, kai masu horo da azaba, ba haka ake nufi. Wa alamu anna Allah ma'al muttaqin, ku sani Allah yana tare da masu tsoron Allah. To suratu Tauba, a suratu Yunus akwai bayanin tsoron Allah? Za a iya samu? To mu laluba. Allah ya yi bayani ya ce da wannan daren da rana da yini sassaɓawarsu.
إن في اختلاف الليل والنهار.
Na'am.
إن في اختلاف الليل والنهار.
Inna fi ikhtilafil layli wan nahari. Yi mana. Wa ma khalaqa Allah في السماوات
وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون.
Ai na gaya ma. Za mu daɗe mun zo surar da babu tsoron Allah cikin ta har yanzu. Allah ya ce inna fi ikhtilafil layli wan nahar. Sassaɓawar yinin dare, dare ya zo ya tafi, yini ya mai dare, rana ta tafi, wata ya zo. Sassaɓawan nasu, wa ma khalaqa Allahu fi samawati wal ard, da abin da Allah yake halitta, wa ma Allah sai kawo ma ta mara hankali, saboda idan ne haka a gurin ku ba abin da na riƙe, amma hakan na riƙe halitta domin na riƙe iska. Shi yasa sai Allah ya amfani da ma, bai ce man khalaqa ba, dan da iska tana ciki, ƙwaro yana ciki, abin da kake gani yana ciki, abin da baka gani yana ciki, dabbobi suna ciki, dabbobi ba su da hankali ai. Shi yasa Allah ya ce wa ma khalaqa Allahu fis samawati, duk abin da Allah ya halitta na sama, nau'in halittun sama gaba ɗaya da ƙasa, ayoyi ne abin dubawa ga mai tsoron Allah. Ashe idan da mu riƙa tafiya da istinbadi, idan da mutum zai ga jirgin sama ya tashi yana tafiya sai ya ce kai kaga jirgi, to sai ka ce da shi amma kai dai baka da tsoron Allah. A'a, ban da tsoron Allah kuma eh yo saman zaka kalla da wanda ya halicce ta, domin Allah ya ce la ayatin liqaumin yattaqun, ga masu tsoron Allah. Kai yanzu ba kalli sama da tauraruwa da rana da gajimare da shauransu ba sai jirgi. Da ni da kai sau nawa muka ji ko muka ga a hoto ko a waya jirgin sama ya faɗo? Sau nawa? Da yawa. Ni da kai wa taɓa ganin rana ta faɗo? Jirgin saman da ya faɗo shine abin mamaki, ko ranar da ta haska ko ina a duniya amma bata faɗuwa ba. Wata ya taɓa faɗowa? Taurari sun taɓa zubowa? Ruwan sama in yana zubowa ba ƙofofi aka yi ba, da naka ce ta ƙofa, kai in zai zuba sai an yi ƙofa, kai ya aka yi wannan duk bai zama maka aya ba likum yattaquna. Ashe mutum ya tadabburi ga halittun sama da ƙasa da abin da Allah subhanahu wata'ala yake yi, ayoyi ne ga waɗanda suke masu tsoron Allah. Duk wanda baya tunani, baya tintintini, baya duba wannan, to ba shi da tsoron Allah. To matsallaka suratu Hud, ita ma sai ka lalubo mana. Allah subhanahu wata'ala, bari mu baka sata amsa. Ka je suratu Hud, da Allah ya kawo kissa annabi Nuhu ya gama, da ya ce da annabi Nuhu ku sauka.
قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك.
Ka zo su mun jaye, mun jaye, mun jaye guda 10.
وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم.
To ga ayan nan zaka shiga.
تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك.
Yaya?
ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا.
To yaya?
فاصبر إن العاقبة للمتقين.
Kaji ko? Kaji ko? A nan ma Allah ya ce fasbir. Kaga haƙuri bayani ne mai girman gaske. Shi yasa sai ran da Allah ya kawo mu aya haƙuri, ita ma yadda muke wa almuttaqina, yadda muke bayanin taqwa, to ita ma duk ayoyin da suka yi magana haƙuri alqur'ani sai mun zo su insha Allah gaba ɗaya. Haka mun zo kan maganar sallah, duk ayoyin da suka yi maganar sallah sai mun kawo insha Allah. Haka mun zo kan azumi duka, dan ka gane girman abu da Allah yake yawan maimaitawa. Allah ya ce tilka min anba'il ghaibi nuhihi ilaik. Wannan labarin da ya wuce na annabi Nuhu yana cikin labarin da yake na gaibi, abin da yake ɓoye baka san shi ba da. Ma kunta ta'lamu anta wala qaumuka min qabli hadha. Da kafin ai ma wahayi ya ma'aikin Allah baka da labarin, al'umma ka ba su sani ba. Fasbir ma'aiki, in an karyata ka kai haƙuri. Fasbir in an cutar da kai kai haƙuri. Nan fasbir ɗin tana ba da umarni mai yawan gaske. A da'awa ne, ƙaryata ka, zagi ne, cutarwa, ka tashi baka da kokon dala, kai duk shi dai mai karantarwa ba zai tsira ba. In yi talauci talauci, in yi kuɗi kuɗi, in yi tsiraici tsiraici, a ce duk kaya a yage, in ya sa kaya mai kyau ya sa sabon kaya, in ba dai shi kam yanzu idan mutum ya zama inda yana cikin talauci sai ya zama ciyama, in ya koma sa kayansa na jiya za a ce kai wannan ciyaman ɗin akwai matsolo, ji kayan da yake sakawa. Yanzu sai dai ya riƙa sa kaya, duk kayan da ciyaman zai sa sai a ce kai ciyaman ya yi kyau, shi ciyaman ya halatta ya sa. An gane? Dan majalisar tarayya a wannan kanan ma su ne ma masu abin, ya halatta ya sa. Dan majalisar jiha za a ce kai masha Allah kaga yadda ya kyau, shi ba za a taɓa tuhumarsa ba dan me yasa. Amma kana almajiri, ya aka yi ina ya samu kuɗin? To ai yanzu kuma yanzu aiki ne ya same ka, ya aka yi sa wannan rigar? To ai shi saboda alƙur'ani ba shi da wannan kima, zai karanta alƙur'ani sai ya samu yadi sai ya zo ya zauna, saboda shi bai dace ya sa kila yadi ne. Alƙur'ani zaka karantar da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a dan me zai to ya sa aka yi, ina ya samu wannan kayan? A'a yanzu kai aiki ya samu, ai yanzu kam wajen bibiyar yadda za a yi, a ina ya samu, ya aka yi saya, to yaushe yayi wanda wace irin bala'i da masifa ce. Shi yanzu kan ba dan adam ba ne, ba dan kasa ba ne, shi korarre ne daga hore ya faɗo. Ka gane al-Imam az-Zahabi, ka je ka karanta Siyar A'lamin Nubala, ka ji takalman Imam al-Bukhari, adadin takalmi san nawa gare takalma kawai. Ka je ka ji kayayyakin da Imam Ahmad yake sawa, rigunansa da tsadarsu da adadin kayan da yake sakawa. Ka je ka ji in za su zauna tafsiri ko za su zauna karantar da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, irin kaya suke sa. Amma malami sai dai ya sa amma wali ya rawani da matata koko, ya zo da alkyabbarsa wajen wata biyu ba a wanke ba, ya towa haka dai karam karam, turare wanda in sai in sai kanka ya fara bugawa, shi ake so saboda dan bori ne ko zai hauna kada ko barhaza, shi zai zo ya fesa ya saka. Ta gafata gafata, so shi ba zai saka ba fa, saboda ai to ai almajiri ne. Amma yanzu ciyaman fa dai, a kai ciyaman yayi, ciyaman ya tace ya saka, shi fa a shi almajiri. Idan wanda yake zama a ofis sai da ya zama ciyaman, alƙur'ani zancen Allah, idan kai kana jin kanka a wulaƙance, mu almajirai muna jin kanmu mu bayin Allah ne wanda muke karanta littafinsa. Idan kai kana jin kanka kai mai mulki, mu ba mu da alaƙa da mulki ko kusa ko nesa, kuma ba ma fatan Allah ya jarabce mu har in koma gare shi ba zan bai insha Allah, Allah kai ya jarabce mu da mulki ko shugabanci ba ma buƙata. Amma dai mu mun san kima alqur'ani, hidimar da muke so Allah ya raya mu akan yi wa alqur'ani hidima, kuma ma ta yi kaɗan. In aka ce waɗannan almajirai ne, in ka je ka sa riga kai ma, to su ma so muke sa irin wadda take taka ko ta taka, dan ka gane kima alqur'ani. Amma ba abun mamaki ba ne wannan ya sa kaza. Kai yanzu ayoyin ba su ne abun duba ka ba, hadisan manzo Allah a'a, kayan da ya sa kai su ne kuma matsalar ka. To kan ba a kasuwa ake sayowa bawan Allah, ga za ka je ka so.
Duk abin da ka gani in ana magana addini, ana duba addini. Addini ya cancanta a girmama shi ko a ya cancanta a wulaƙanta shi? In za ka je neman aure, ba wata shiga kake yi in za ka je wajen budurwa ka zuwan farko? Idan babanta ya ce yana son ganin ka, wani irin kayan kake sawa? Ciyaman ya ce yana son ganin ka, zai kai ka wajen gwamna, da wani kayan za ka je? To wajen tafsiri bai kamata a zo da kaya mai kyau ba? Wajen jan aya Alqur'ani sai dai a zo haka, walasu bi akidi illa tukbitu fi, haka kake so? Kai matsalar ka a saka? A'a, da sai ka kalli girman Alqur'anin da girman littafin, waye ake fasarawa. Idan da za a ce wakilin gwamna ya zo, to abin da ake sa rai wakilin gwamna kayansa su kowa tsada. Haka ake duba. Amma kai menene ya dame ka? Kuma kai ba kai aka ce kawo kuɗi mu saya ba. Kai ba kai ka riƙe naka, Allah ya amfana, ya ta cin kayan ka tashi alƙiyama, ba ma buƙata ba, kuma za mu taɓa nema ba. Me ya dame ka kai kam? Rike kai naka, mu ma ban mu da namu. Mu Allah muka dogara da shi ke ba mu. To menene damuwa ka, bawan Allah? Wal aqibatu lil muttaqin, kyakkyawan makoma ga masu tsoron Allah, kyakkyawan yanayi duk ƙarshe tsoron Allah. Ba Allah ba duba rigarka, ba ya duba girmanka, ba ya duba nasabarka, ba kai ba shi baka. Wa ya fi tsoron Allah? Shi Allah yake duba. Ka ji tsoron Allah akan komai. Saka tufafi mai tsada ba alama tsoron Allah bace, ba kuma alama saban Allah ba ne. Abu biyu saban Allah yana iya shiga. Akwai abin da malamai suke cewa libasu shuhura. To libasu shuhura haramun ne musulmi ya sa. A libasu shuhura, kamar ni yanzu a matsayina na almajiri, sai ka kawo mun buwa, buwan ma hawa hawa ce, yadi 10 300,000 da wani abu. To kaga in na sa ta na saba Allah, laifi ne. Na sa wannan rigar na yi saban Allah, saboda ya zanto abin ai 300,000, in je in ci farin gida mana, in taimaka wasu mana. To kuma sai Allah ya buɗa man ina da damar da zan sa kaya, sai na je na so yadi ɗan naira 80, ɗan naira 800 takwas, kuma fa na fi ƙarfin wannan. To nan kuma haramun ne a matsayina in sa. Saboda haka libasu shura, ka sa tufafi dan a ce kai ba kowa ba ne, kuma bayan kana dama, haramun ne. Ka sa tufafi dan a ce kai wani ne, kuma kai ba wani ba ne, haramun ne. Wa kana baina dalika, haka za ko karanta mana.
Mai tambaya bayan sallama.
A ka hada tambayar? Na'am.
Yana tambaya akan hukuncin bet da matasa suke na ta ɓangaren ƙwallon ƙafa. Sannan kuma yana so a yi faɗakarwa ga masu aikata ita bet.
A'a. To ai ya ba da amsa. Wanda ya tambaya ya ce me hukuncin abu kaza, kuma ya zo ya ce ai faɗakarwa akan wannan abin. A'a. Ba cinya ba. To ni ban ma santa ba. Yau kai ka karanta? Ka bari wanda ya karanta in ya ce bai gane ba su ku, tunda ga waɗanda kila suna ɗanɗanawa. Sai mu zo ɓangaren ku mana bayani. Mece ce?
To abin da na fahimta ita bet.
Ko kawai ka sani dai, kawai in ka sani ka ce ka sani.
Ana yin
Abin da ka fahimta ko abin da ka sani ne?
Ana yin kiyasi akan idan za a yi ƙwallo tsakanin ƙungiyoyi haka guda biyu. Mutum zai iya zuwa ya saka kuɗi ya ce ga ƙungiyar da yake tunanin za su ci ko ba za su ci.
Za su yi wini.
To in abin da ya faɗa daidai ne.
Idan suka ci.
Idan suka ci.
Yawwa.
Zai samu.
Hausa ka ce za a sa kuɗi ne, caca ce, za a sa kuɗi ne tsakanin Manchester da Real Madrid? To to ba haka yake ba. Kai yanzu duk ayoyin da muka ja baka kabbara ba sai da aka faɗi Manchester saboda kai mai sharri ka ce na faɗi Manchester da Real. Wannan kam ai na san su tuntuni. Ya yake? Kuɗi mutum zai saka. In mutum ya saka. Yawwa. Yawwa. Kai hasashe.
Yawwa, wa'annan wannan kuɗin za a baka. To ka gani, shi ya san laifin, shi yasa. To ai bai kamata ya ce mai hukunci ba, kawai ya faɗi kalmar ƙarshe a jahan. Ka gani, ni a gani na, a mutum ya ɓata kansa lokaci. Dama dai ai dabara ce ta yadda za a samu kuɗi. A gani na bai kamata ma mutum ya ɓata kansa lokaci uku. Na farko dai, ko ya sa data ya kalla, ko ya je biya ya kalla, ko ya je ofis ya kalla, ko kuma shine dai, ko ya sa data, ko ya je gidan kallo, ko ya je wani gurin ya kalla, sannan kuma bayan wannan ya sa kuɗi. Kai, abin dai zai yawa. Me hukunci? Hukunci haramun ne caca. Caca ta wannan ɗin, ta bet ɗin, ko ma ta mece ce, caca ce, eh, haramun ne. Haramun ne yin caca. Ƙwallon fa, ita wannan babinta daban, bare sai ran da aka yi tambaya. Me hukuncin ƙwallon ƙafa? In an yi tambaya sai a ba da amsa. Me hukuncin caca? Wannan haramun ce. Shikenan? Na'am. Yo, tunda nace haramun ne, ai shine muna jan to ya kamata ku kai ma kana yi? Yadda ya bayani haka ne, haka minin ɗin ke? Yawwa. Eh? Caca ce. To kaga laifi ne. Saboda haka dan Allah, musamman ana yi a watan azumi ne? Ana yi a watan azumi? Ana yin ƙwallon? To dan Allah, dan Allah mu ji tsoron Allah. Eh? To kaji ko? To dan Allah mu ji tsoron Allah mu daina. Laifi ne, haramun ne. Idan kuɗi kake so, akwai hanyoyin samun kuɗi da yawa, ba sai ka zo ka yi wannan cacan ba. Mu ji tsoron Allah, dan Allah mu daina. Sabon Allah ne. Ka je ka nemi arziki ta hanyoyi mai yawa ka samu, amma laifi ne, sabon Allah ne ka je ka yi caca da niyyar samun irin waɗannan kuɗaɗen. Laifi ne. Dan Allah mu ji tsoron Allah. Mu matasa mu ji tsoron Allah, mu yi amfani da ƙuruciyarmu wajen yi wa Allah ɗa'a. Laraba sun ce ma sha ba alai shi ba alai. Abinda kai ƙuruciya ka taso a samartakarka, akan wannan kake tsufa. To kar ka zama ka tsufa ce tsohon banza mana. Ka zama yaron kirki dan gobe a samu tsohon girma mai mutunci da daraja. Allah ya gafarta mana. Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu. Allah ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.